Allah ce ya kai ɗan adam, da za ka zo min da cikin ƙasa, cikin ƙasa, ka zo da cikin ƙasa, cikin duniya na laifuffuka, sannan ka zo min baka shirka, baka haɗa kowa da ni a cikin haƙƙina, to ni kuma zan zo maka da cikinta na gafara. Shine wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, da Allah ce Allah yana gafarta abinda bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. Shi yasa dukkan musulmi da ya mutu akan tauhidi ba a yanke masa hukunci da cewa dan wuta ne, ko me yake aikatawa, ko me yake aikatawa, inda zai mutu akan tauhidi ba ka da ikon ka ce dan wuta ne. Allah na iya gafarta masa. Amma ka kuskura, ka kuskura ka bar duniya da wani abu na shirka a tare da kai, to kuma babu wanda zai iya cetonka, babu shi, ba wani wanda zai cece ka. In wani ma ya ce maka wai in ka bi shi ko in ka bi shehinsa ka je kai abin da ka ga dama zai cece ka, wanda yaudarar ka yake, damfarar ka yake, dan damfara ne. Damfarar da tafi kowace irin damfara, kamar yana damfarar ka a cikin abin da ya fi komai girma a wajenka, shi ne tauhidinka.